Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa da cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin mu kai ga bakonmu, bari mu je mu leƙa wasu jaridu mu karanta wasu kanun labarai wanda tuni bakonmu ya kasance da mu a cikin ɗakin shirye-shiryen kan yanzu faɗa tun farko, wato Honorable Kabir Muhammad wanda aka sani da Buhun Ƙararren Abuja. Yau shine zai mana fashin baki a cikin shirin, wanda ba bako ba ne. A cikin jaridar ta Daily za mu ga cewar an kama yarinyar ta da bidiyon tsirecin ta ya bayyana, wato Hafsat Baby, inda ta shiga hannun hukumar Hisba. Akwai kuma labarin da yake cewa Okpebholo ya lashe zaɓen gwamnan jihar Edo, dan jam'iyyar, wato dan jam'iyyar APC. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa zaɓen gwamnan APC ta kama hanyar, wato APC ta lashe zaɓen gwamnan jihar wato a ta Edo. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa PDP ta a TCN ya 'yan ta'adda sun jefa bin kan husumiyar wuta, mazauna Yobe sun shiga duhu. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa sakamakon zaɓen Edo da APC ta lashe ƙananan hukumomi guda 11, inda PDP ta tsira da guda shida. Akwai kuma labarin da yake cewa tsohon kwamishina a Kaduna ya zama shugaban PDP, ya shirya wato daidaita APC. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa wato Sima Abbas, wato helkwatan tsaro ta Najeriya, ta magana kan zargin tsare sojar wani shekara 6. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa har yanzu dai duka labarin zabukan dai su suka wato kare ɗaya wato sa kafa wato manyan jaridun ƙasar nan da dai sauransu. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa yadda soja wato ya lahanta matasa biyu a nan birnin tarayya Abuja. Akwai labarin da yake cewa ruwan alauna da tushe ne daga wato mandara. Hakanan kuma akwai labarin da yake nuna cewa har yanzu 'yan Najeriya suna ci gaba da tofa nasu albarkacin bakin dangane da yadda ake gudanar da mulki a ƙasar nan, inda suke nuna rashin gamsuwansu dangane da yadda ake tafiyar da wasu al'amura ɗin, musamman ma ƙarƙashin jagorancin ita jam'iyyar wato APC. Haka nan akwai labarin da yake cewa jirgin ruwa mai aikin jinya na ƙasar China ya kammala aiki a Congo, wato Brazil, ya tafi Gabon. Haka nan akwai labarin da yake cewa wato a taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya ya zartar da yarjejeniyar makomar duniya, wato kafa Aljazira ta zargi, wato kafar Aljazira ta zargi dakarun Isra'ila da kutse cikin ofishinta da ke birnin wato Ramla. Haka nan an gudanar da bikin da ya shafi makamashi na nan gaba a birnin New York. Wato ƙasar China ta nuna damuwa game da tsantsar yanayi a tsakanin Lebanon da kuma Isra'ila. Hakanan kuma akwai labarin da ke cewa bam ya fashe a wato Beirut. To masu kallon mu, shirin na shirin jaridu wanda yake zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja a wannan safiya ta ranar Litinin, inda muke kawo muku fassaran kanun labaran jaridu da suka fito a wannan safiya. Akwai labarin da yake cewa kace na ce ya barke tsakanin gwamna Dauda Lawal Dare da kuma Sanata Abdulaziz Yari. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa abubuwan da ake faruwa a Najeriya da dai sauransu. Idan muka duba, idan an tsohon shugaban ƙasar Amurka kuma ɗan takarar zaɓe na mai tafe Donald Trump ya ce matuƙar ya faɗi zaɓe a wannan karon, to ba zai sake tsayawa takara ba har abadin abada, ya gama kenan, in ji shi da faɗi. Hakanan bari mu leƙa mu ga cewa wani sabon cece kuce ya barke tsakanin tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata a yanzu Abdulaziz Yari da kuma gwamnan jihar mai ci Dauda Lawal Dare kan batun wato matsalar tsaro a jihar, lamarin da ya samu asali ne bayan bullar wata sanarwa daga ɓangaren Sanata Abdulaziz Yari, inda ya yi kira ga gwamnan jihar Dauda Lawan kan ya mayar da hankali wajen magance matsalar tsaro da ya saba cewa gabatar ya yi a wajen Bello wato Matawalle maimakon ya ringa zargin wasu. Sai dai da alama hakan ta wato bai yi wa ɓangaren gwamna Dauda Lawal Dare ba, inda har jam'iyyarsa ta PDP da ke mulki a jihar ta ce Bello Matawalle ya kamata a bawa wannan shawarar, ba gwamna ba. To kuma dai menene, ina ganin idan bakonmu ya shigo, ina ganin zai mana fashin baki dangane da waɗannan batutuwa din. Hakanan kuma akwai labarin da ke cewa mutum 51 sun mutu a wata fashewar a wani haƙar ma'adinai a ƙasar Iran. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa Man City na son wato Musiala, Madrid kuma na zawarcin wato Lukeba. To wannan kenan masu kallon mu, shirin na shirin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke kawo muku labaran da suka wakana, wato wanda suka jaridu suka wallafo a safiyar yau ta Litinin kenan, ranar ba kowa aiki in ji masu iya faɗa. Wato shirin dai wanda ya saba zuwa muku a dukkanin ranakun daga Litinin zuwa wato Juma'a, inda muke kawo muku baki daban-daban domin yi mana fashin baki a cikin shirin namu na yau. Akwai kuma labarin da yake nuna cewa ha'i zuwa yanzu dai 'yan ta'adda sun lalata wutar lantarki a Maiduguri zuwa Damaturu.
Dan takarar APC ya lashe zaɓen gwamna a jihar Edo, wato makalar Nature Index, kaso 6 cikin 100, wato cikin 10 na cibiyoyi masu bincike da suka fi samun wato karuwar sakamako sun fito ne daga ƙasar China. Akwai kuma labarin da yake cewa zaɓen ƙananan hukumomin, APC ta lashe dukkanin kujerun shugabanni a Kwara. Haka na akwai labarin da yake cewa PDP ta mayar da martani mai zafi ga APC kan neman ayyana dokar ta ɓaci a jihar Zamfara. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa CBN ya ƙaddamar da sabbin ƙa'idoji ga masu harkan POS. Akwai labarin da yake cewa ta yi zafi fa tsakanin Dauda Lawan da kuma Bello Matawalle, a tsakanin Dauda Lawan da kuma Dauda Lawal Dare, a tsakanin Dauda da kuma Matawalle. To a kumfi kusa. Akwai labarin da yake cewa ha'i zuwa yanzu zaɓen ƙananan hukumomin APC a Kwara, Zamfara ta bayar da gudunmawar naira miliyan 100 ga waɗanda ambaliya ta shafa. PDP ta mayar da martani kamar da kuka ji tun farko. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa mutane suna ta tsegumi dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, musamman dangane da magudan kuɗaɗe da ake haɗawa wato jihar ta wato mai jihar Borno, dangane da abin da shafi wato taimako na tallafi, wanda aka ce wasu suka ce har yanzu suna cikin wani hali, wasu ma suna cewa har yanzu dai su ba su ji wani abu daga gwamnati ba. To sai mu ce za ku ji daga baya. Akwai labarin da ke cewa Isra'ila ta kashe Falastina 17 a wasu sababbin hare-hare da ta kai Gaza. Hakanan kuwa Najeriya na cikin halin tsaka mai wuya, wato wuya kan ƙara haraji ga masu hannu da shuni. Akwai labarin da yake cewa shirin nan biya wato da Zimbabwe na kashe wato namun daji don ciyarwa al'ummar su ya janyo cece kuce. INEC ta ayyana Okpebholo na jam'iyyar APC a matsayin wadda ya lashe zaɓen gwamnan Edo. NDLEA ta kama wato miyagun ƙwayoyi na naira biliyan 16 a jihar Lagos. Hakanan kuma akwai labarin da ke cewa Isra'ila na ci gaba da kai hari kamar ƙungiyar ta'addanci, in ji Erdogan. 'Yan takara 13 za su fafata a zaɓen shugaban Ghana wanda yake nan tafe, wanda za a yi shi nan ba da jimawa ba. To lallai dai kam sai mu ce Allah ba mai rabo sa. Akwai labarin da yake cewa tsohon kwamishinan Kaduna ya zama shugaban jam'iyyar APC a jihar ta Kaduna. Hakanan kuma tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari wato ya yi bayani kan zaɓen Edo, inda ya tura sako ga APC da kuma PDP. Hakanan kuma an jiyo labarin Obaseki yana kira ga dukkanin bangarori guda biyu da mutanen gari da cewar da akai zuciya nesa dangane da halin da za a iya shiga sakamakon wato bayyanar shi wannan sakamakon zaɓe din da aka yi. To tare da fatan dai kowane ɓangare za su rungumi kaddara, musamman ma waɗanda suka sha kayi. Yanzu sai kuma abu na gaba, idan kuna ganin za ku je kotu, to sai ku lallaba ku je kotu. Idan kuma babu maganin zuwa kotu, kuna ganin cewa ba za ku samu abin da kuke so ba, sai ku rungumi kaddara ku jira nan da shekara 4. Akwai labarin da yake cewa wato ambaliyar ruwa a Maiduguri, yadda gwamnati ta yi sakaci da ko oho har Alau Dam ya yi mummunar ambaliya a Maiduguri. Akwai labarin da yake cewa har zuwa yanzu dai matsalar tsaro, Kashin Shetima ya ziyarci sansanin 'yan gudun hijira na yankin Shiroro na jihar Neja a kwanakin baya, bayanai sun fito. Tinubu ya saka hannu kan kudirin kafa cibiyar hana yaduwar ƙananan makamai da ba bisa ka'ida ba, in ji Malam Nuhu Ribadu. Gwamnati ta kafa kwamitin kare lafiyar mazauna birnin tarayya Abuja bayan ƙasa ta yi jijjiga a Maitama, Katampe da kuma Fafe. Akwai kuma labarin da yake cewa har zuwa yanzu dai yan ko da tsiya-tsiya sun yi cinikin ƙuri'u kamar cinikin kaji ana gobe Kirsimeti, in ji wato wani masani a wato cinikin ƙuri'u kenan a jihar Edo. Haka na akwai labarin da yake da cewa gwamnatin Kano za ta gina gidaje domin saukar da waɗanda ambaliya ta raba da muhallansu a ƙananan hukumomi 44. Akwai labarin da yake cewa ambaliya Maiduguri, gwamna Zamfara ta ba da tallafin naira miliyan 100. Hakanan kuma akwai labarin da yake nuna cewa zaɓen Edo ba taɓa yin lalataccen harɗaɗɗe kuma murɗaɗɗen zaɓe kamar wato wasan yara kamar zaɓen gwamnan Edo ba, in ji wato Ighodalo, ɗan takarar jam'iyyar PDP. To yanzu kan dai ko menene za a iya fitowa daga bakinsa. To yan PDP sun barke da zanga-zangar nuna rashin amincewa da sakamakon zaɓen gwamnan Edo, yayin da APC ke kan gaba take ta ci gaba da holewarta. Akwai kuma labarin da yake nuna cewa har zuwa yanzu dai mutane suna ci gaba da yin tsokaci dangane da abubuwan da suke ta faruwa, inda suka nuna amincewarsu dangane da cewar ya kamata a canza wato a canza fasalin ƙasar nan. Zuwa ga masoyiyata, ina taya masoyiyata bar ƙauna ta rabin rai na Remi wato murnar cika shekaru 64 a duniya, in ji Tinubu ga uwar gidansa Remi Tinubu, inda ta yi bikin cika shekaru wato 60 da wato a'a lalle fa su baba.
To wannan kenan masu kallon mu, ina ga da waɗannan labarai za mu ɗan ja birki, inda za mu ɗan je mu ɗan numfasa, alabashi da muka da kuma za mu ta tare da bakon namu. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa shirin zai ɗara inda muka shiga zagaye na kusa da na ƙarshe, wato tattaunawa da bako. Shirin kamar yadda na shaida muku, mun karɓi bakoncin Honorable Kabir Muhammad, Wanda aka fi sani da Buhun Ƙararren Abuja. Honorable, barka da zuwa.
Barka da safiya, Hajji Abdul Fatah.
To alhamdulillah. Honorable, bari mu fara da karin kumallon wato akan labarin wato zaɓen wato a Edo, wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ayyana wato a Monday Okpebholo na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Edo da aka gudanar a ranar Asabar, wanda zaɓen da ya kawo abubuwa da yawa, don kafin nan an ji wasu raɗe-raɗe da wasu abubuwa da suka fito da zarge-zarge, wanda kuma bayan zaɓen gashi yadda suka gagara karɓan sakamakon zaɓen, inda suke zargin cewar an yi murɗiya da kuma danniya da wasu ababe da barazana da aka ringa yi a ranar zaɓen da kame-kame da aka ringa yi. Hakan yana nuna 'yan Najeriya cewar jam'iyyar APC har yanzu kenan da sauran tasirinta, musamman ganin cewar yadda aka ƙara zaɓar jam'iyyar APC a wata jiha, ko kuma dai wannan yana nuna cewar kawai dai kyakkyawan shugabancin shi wannan mutumin ne, amma ban san me za ka yi cewa ba.
To, na farko muna ƙara miƙa godiya da jaddada godiyarmu ga Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, mai komai mai kowa, wanda yake ba mu dama na kasancewa a cikin shirya a gidan wannan talabijin mai tarin albarka na Kaftan TV. A bayan haka, Hajji Abdul Fatah, barka da safiya. Kuma dangane da wannan lamari na zaɓen jihar Edo, wannan kamar da kai tambaya akan yadda zaɓen ya kasance da kuma cece kuce da ake ta yi akan wannan lamari na zaɓe, za ka fahimci cewa in ka kalli zaɓen, pattern na zaɓe wanda aka gudanar a jihar da wanda aka yi a wannan ta shekara ta 2024 da wacce aka yi a baya ta shekara ta 2000 da ta shekara ta 2020, 2020 kenan, shekara 4 da suka wuce, za a ga bambancin zaɓen, patterns ɗin bai bambanta sosai sosai ba. A yawan mutanen da suka fito kada ƙuri'a, irin bambanci da ke tsakanin wanda ya nasara a mataki na farko da mataki na biyu, duk in ka kalli waɗannan zaka ga cewa babu wani bambanci sosai. Kusan irin dai abin da ya faru wancan karan shekara nana ta kansa, irin wannan karan bambancin kaɗan ne. A zaɓen shekara ta 2020, a da fata jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 223,000 da 23 da kuma 60,019. Idan ka gangaro ka kalli abin da jam'iyyar APC ta samu kenan a wancan zaɓe, jam'iyyar PDP kuma tana da ƙuri'a 307,955 a wancan karan. To in ka kalli wannan karan, za ka ga ita jam'iyyar APC a wannan zaɓe ta shekara ta 2024, APC tana da ƙuri'a 291,667. Ita kuma jam'iyyar PDP tana da 247,274. Ita jam'iyyar Labour wacce ta zo ta uku tana da 22,776. So in ka kalli bambancin da ke tsakanin waɗannan ƙuri'u, Hajji Abdul Fatah, za a ga cewa tsakanin wanda ya nasara da wanda ya zo na farko da kuma wanda yake biye masa, jam'iyyar da ta zo ta biyu, wato jam'iyyar PDP, tazaran ƙuri'u ɗin za a ga ƙuri'a 47,000 ne da 393. Haka za ka ga bambancin wannan ƙuri'u da shauransu. So in ka duba a wancan zaɓe ma da ta faru na shekara ta 2020, ita ma kusan haka tazaran bai wani yana tsakanin wannan bracket ɗin ne, bai wuce waɗannan abubuwan haka ba da shauransu. So zaɓe ya zo, an gudanar da zaɓe. Wani babban abin farin ciki da zaɓen jihar Edo shine ana tunanin za a yi tashin hankali, saboda jam'iyyun guda biyu sun fitar da sanarwa da dama, wanda waɗannan sanarwa, Hajji Abdul Fatah, duka suna maganganu ne akan maganganu na ɓacin rai. Kuma sanarwa ma da suka fitar na baya-bayan nan, dab da lokacin da ake kammala sakamakon, ake tattara sakamakon zaɓe, aka dakatar da tattara sakamakon zaɓen, ita jam'iyyar PDP a jihar ta fitar da sanarwa wata take cewa duk wani abu da aka yi na magudi ko kuma ƙoƙarin a juya musu ƙuri'u ko wani abu makamancin wannan, ba za su yarda da ita ba kuma ba za su yi tasiri ba. Har suke jawo hankalin hukumar zaɓe da irin abin da ya faru a jihar Adamawa a zaɓen shekara ta 2023, zaɓen gwamna, wanda aka ta ƙoƙarin a murɗe ma ita jam'iyyar PDP din zaɓe a jihar Adamawa, abin bai yiwu ba. So saboda haka irin abin da ya faru fa na wulakanci da shugaban hukumar zaɓe na wannan jiha a wancan lokaci, to tarihi za ta iya nana ta kanta da shauransu. Kaga dukkanin wannan wasu maganganu ne na threatening, abu ne na barazana wanda na saƙonni wanda ake aikawa ita jam'iyyar APC da kuma hukumar zaɓe. So duk da haka dai za mu iya cewa A gurin jam'iyyar PDP kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, duk da waɗannan barazanoni da ta yi da kuma nuna cewa lallai za a yi tashin hankali idan ba a yi mata yadda take so ba. To hakika ba a yi mata yadda take so din ba, kuma tashin hankalin da ake tunani din bai samu ba, wanda kuma muna ganin yin haka shine bin doka da oda, saboda tsarin zaɓe mataki-mataki ne. Daga tsarin tun daga lokacin da ita hukumar zaɓe za ta fitar da sanarwar cewa za ta yi zaɓe, ta kaɗa ƙararrawa kenan, 'yan takarkari su je su sayi fom, jam'iyyu su fitar da 'yan takara, a kai ma hukumar zaɓe sunayen 'yan takarkari, sannan a manna a ce waɗannan su ne 'yan takarkari na ƙarshe wanda za a yi, sannan a zo a buga a yi yaƙin neman zaɓe, a zo kuma a yi zaɓen kanta gabaki ɗaya. So yanzu an gama zaɓe, hukumar zaɓe kusan ta gama aikinta wa a wannan gaba na miƙa ma ɗan takara wanda ya ci zaɓe certificate na cewa shine wanda ya ci wannan zaɓe. So mataki na gaba a cikin wannan tsari shine batun maganan tafiya a tribunal, wato za a je kotu, wanda shi ma wannan kotu a mataki na zaɓen gwamna mataki ne guda uku. Akwai ita karamar tribunal, akwai kuma appeal, sannan kuma akwai Supreme Court, wanda dukkanin waɗannan za su iya bin waɗannan matakai don ganin cewa an sami sun samu sun karɓi zaɓen su. Kuma an zaka yi tunawa, ita jihar Edo tana cikin tarihi na jihohin da ke cikin tarihi wanda idan ma ka ci zaɓe, in har zaɓen ba daidai ba ne, kotu tana iya karɓa ta baka. Tsohon gwamna shugaba Adam Oshiomhole, za ka ga cewa lokacin a jam'iyyar ACN, a lokacin da PDP take mulki a wannan jiha, da suka fafata da tsohon gwamna na wancan lokaci yana kan kujera, aka tafi wannan, aka bi waɗannan matakai, daga ƙarshe kotu ta ce Adam Oshiomhole shine sahihin wanda ya ci wannan zaɓe, kuma kotu ta bashi, aka rantsar da shi. So ina ganin wannan abu ba abun tashin hankali ba ne a gurin 'yan jam'iyyar PDP, kuma wannan mataki da suka ɗauka na zaman lafiya da kuma bin abin ƙarƙashin doka da oda, ina ganin babu wani abin da ya kai shi zama mafita a gare su da baki ɗaya.
To amma honorable, me kake ganin jam'iyyar ko daga shi dan takarar ne, wani irin tasiri ya aka yi har irin jam'iyyar ta samu karɓuwa kuma har aka sake zaɓen ta bayan ga irin halin da ana ganin jam'iyyar APC ne ta jefa ƙasa a ciki?
To shi yanayin zaɓe, Haji Abdul Fatah, duk kowane zaɓe zaɓe ne da za a iya ci, kuma kowane zaɓe zaɓe ne da za a iya faɗuwa. Wannan ya danganci daga irin yanayin tsari da aka gudanar na zaɓen da shauransu. So babban ɗaya daga cikin abubuwa na makasudi wanda ya kawo faduwar jam'iyyar PDP a fahimta ta shine na farko rashin fahimtar juna da rashin jituwa da aka samu, musamman a tsakanin gwamnonin PDP ma kansu. Idan ka kalli gwamnonin PDP a ɗan tsakakkanin nan, za ga ra'ayoyinsu ya bambanta akan canza ko kuma barin shi shugaban jam'iyyar PDP na riko yanzu, shi Damagun. So kaga bambanci sun bambanta, babu kaga kenan ba su da wani ra'ayi guda wanda suke a ƙarƙashin jam'iyyar tasu ta PDP. So kuwa in za a tafi zaɓe, dukkanin gwamnonin jihohi ga baki ɗaya suna da tasiri da kuma rawa da za su taka a wannan zaɓe da za a gudanar a wannan jiha ta Edo State. So an tafi a bambancin ra'ayi da shauransu. Abu na biyu wanda ya tasiri shine rikicin ministan babban birnin tarayya na yanzu, tsohon gwamnan jihar Rivers, wato Nyesom Wike, da tsohon gwamnan jihar Rivers din. Kaga a wancan karin, a wancan akan wannan rikicin nasu ma gwamnonin sun bambanta. Kuma shi gwamnan jihar Edo na yanzu, Godwin Obaseki, yana ɗaya daga cikin mutanen da suke marawa Fubara, gwamnan jihar Rivers kenan na yanzu, abokin rikicin shi wake da suna shi Nyesom Wike baya, shi da gwamnoni irin su Bala Muhammad da dai shauran abubuwa makamantar wannan. So shi kuma duk wanda ya ce zai yi fada da shi, kamar yadda ya faɗa ƙarara, ya ce zai cuna ma kowa wuta a jihohinsa. So kuma cuna wutan nan da za a iya yi ma mutane a jihohinsu, ya salo salo ne. Kaga kamar shi Dino Melaye, kaga irin cuna wutar da aka masa a jihar, duk da dai ba APC ta take mulkin jihar ba, amma a matsayin shi na dan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar, kusan shine party leader a wannan jihar a yanzu, tunda kambun takarar gwamna na wannan yana hannunsa ne. So kaga shi irin da ya dan takura masa, shi kuma kaga irin wutan da aka tuna masa. So tuna wutan salo salo ne. So shi kuma gwamna Godwin Obaseki, kaga shi kuma irin nashi sakamakon da irin tuna da aka mishi na wuta a jihar tasa. So wannan rikicin Wike da gwamna Fubara tana daga cikin abubuwan da yake ya ƙara ba da gudunmawa na faɗuwa zaɓe na jam'iyyar PDP a wannan jiha. Kuma an kace kuce shi shugaban hukumar zaɓe na wannan jihar dan uwan shi Nyesom Wike ne, kuma sun yi ta maganganu akan lalle lalle sai dai a canza shi A koma da shi wani jiha, a kawo wani, ko kuma a kawo wani mutum wanda yake neutral wanda zai gudanar da wannan zaɓe a jihar Rivers. Jam'iyyar PDP ta yi ta koke akan wannan lamari da shauransu. So amma ni abin da nake kallo shine ga 'yan siyasan ƙasar nan da kuma ita jam'iyyar PDP din in particular, shine irin an riga an yi sake faɗan zaki ya girma. So Wike kullum ƙarfin shi da tasirin shi a siyasar Najeriya ƙara bayyana take yi. Kuma idan har ba matakai ne aka ɗauka da gasken gaske ba, dan irin yanayin yadda suke faɗan da su, in ka kalli faɗan da gwamnonin PDP suke yi da shi na wani abu, to su suna yin ta ne da wasa, amma shi yana yin ta ne da gaske.
Gaskiya ne.
Menene? Saboda sakamakon da yake bayyana da gaske take bayyana. In ka kalli abin da ya faru da shi, me yake da suna, da shi wannan na jihar Kogi din, Dino Melaye, kaga har ward din shi aka gangara aka je aka dakatar da shi. Ka duba dai mutum kamar Dino Melaye. So ka gangaro kuma a jihar ta me yake da suna, ta Edo, wanda aka gama zaɓe a yanzu, ka duba irin abubuwan da ke faruwa. So ya san salon tsiya wanda zai iya juna wa mutane wuta na tsiya kowane iri a kowane jiha. To su gwamnonin kuma ban sani ba, kara ne suke mishi, ko kuma suna maka faɗan ne kallon wasa, ko kuma siyasar ce suke mata irin rikon su kai nan kashi, ko kuma tsoro ne na wani al'amura da shauransu. Su Wike dai ya buwaye yanzu a siyasar ƙasar nan. Kuma wannan zaɓe da aka yi na jihar Edo yana ɗaya daga cikin, in ka kasa daga cikin nasarori, to tasirin Wike tana daga cikin gudunmawa da ya bayar wanda jam'iyyar APC ta sami tasiri a wannan jiha da shauransu. So kaga kenan dole su kalli cewa hakika fa ya ci gaba da yi wa jam'iyyar APC, jam'iyyar PDP illa, zagon ƙasa da kuma ƙoƙarin kifar da ita. Kuma akwai tambayar da kai, Hajji Abdul Fatah, na cewa gashi ana cikin wani halin matsanancin hali da shauransu, kana ganin meye dalilin da yasa jam'iyyar jama'a suka zaɓi jam'iyyar APC a jihar Edo? So wannan, Hajji Abdul Fatah, zai iya nuna maka akan cewa a hakika in har me yake da suna, in har ba a ɗauki matakai ba, in fa ba wasu matakai ne fa aka ɗauka ba misali, wanda kuma ni gaskiya daga cikin matakan da nake tunanin za a iya ɗauka wanda zai iya sa shi shugaban ƙasa na yanzu ya iya faɗuwa zaɓe, gaskiya har yanzu ina ganin ba ɗauko wannan mataki ko guda ɗaya ba. Haji Abdul Fatah, in ka kalli siyasan ƙasar nan daga shekara ta 1999 zuwa zaɓen da aka yi na shekara ta 2023 ɗin nan, shugabannin ƙasashe da aka yi ɗin nan gabaki ɗayan, Haji Abdul Fatah, kowane kawo shi aka yi. Shugaba Olusegun Obasanjo ɗauko shi aka yi daga prison, yana daga cikin fursunoni wanda aka yi na siyasa wanda aka yafe musu laifuka, aka kawo shi aka kaɓe su, wasu manyan ƙasar nan suka tsaya suka yi ruwa suka yi tsaki, aka kawo shi aka kafa shi ya zama shugaban ƙasa a Najeriya. Bayan ya tafi, shugaba Umaru Musa Yar'adua shi ma haka, ɗauko shi aka yi, aka kawo shi, aka kakkaɓe shi, aka sa shi ya zama shugaban ƙasa a Najeriya. Bayan ya tafi, wanda ya gaje shi, in ka kalla shi Goodluck Ebele Jonathan, za ga cewa shi kusan wani mutum ne mai nasara wanda za a ga daga mataimakin gwamna ya zama gwamna, daga gwamna ya zama mataimakin shugaban kasa. Daga can shi ma an ka lura akwai sila da ta kawo shi, shi ma kawo shi aka yi, ba ƙarfin shi ce ta kawo shi ba. Amma idan ka kalli bayan tafiyan Goodluck Ebele Jonathan, shugaba Muhammadu Buhari ya yi ta yunkuri ya zama shugaban kasa a Najeriya, amma ya kasa. Ba don kuma ba don bai da magoya baya ba, ba don bai cin zaɓe ba, amma ba shi da waɗanda makanikai wanda za su mashi kanakancin cin zaɓe ya ci zaɓe ya zama shugaban ƙasa a Najeriya. Amma Allah da ikonsa sai ga shi shigowar mutane irin su Bola Ahmed Tinubu da shauransu suka zo suka yi ruwa suka yi tsaki suka kawo shi ya zama shugaban ƙasa a Najeriya. To tambayar da za ka yi wa kanka shine, shi shugaba Bola Ahmed Tinubu wa ya kawo shi? Babu wanda ya kawo shi, shi ya kawo kansa mulki. Kuma an ga kalli irin abubuwa waɗanda suka faru na cikas wanda ya kamata a ce jam'iyyar APC da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya faɗi zaɓe a Najeriya, za a ga cewa in ka kalli wannan abubuwan da kyau, zai yi wahala ka ga wani ɗan siyasan da za a mashi irin wannan. Daga cikin irin tashin hankali da bala'o'i da Bola Ahmed Tinubu ya gani dab da lokacin zaɓensa, shugaba Goodluck Ebele Jonathan bai ga irin waɗannan abubuwan ba, ya faɗi zaɓe yana kan kujera. Amma shugaba Bola Ahmed Tinubu haka ya shanye, ya dama, ya shanye waɗannan matsaloli, kuma ya kawo kanshi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Yanzu ka ɗauki matsalar kawai canjin kuɗi da aka yi a wannan lokaci. Dukkanin me yake da suna, POS ɗin ƙasar nan ya kai ga kana biyan kuɗi kusan daidai da kuɗin da zaka cire ne ka karɓi kuɗinka. Misali, in zaka cire 2,000, zaka iya, saboda kai amfani da wannan 2,000, zaka iya biyan 1,000 don ka cire 2,000n ka, don ka cire 2,000 da zaka yi amfani da su. Haka aka shiga cikin wannan matsala na babu kuɗi, Motoci ba sa yawo, babu wani abubuwa makamantar wannan, kasuwanci abubuwa sun yi wannan abubuwan ya jawo hauhawan farashi a kasuwa, saboda da abubuwa ga abun babu abin saya, an kuma akwai abin sayan baka da damar da zaka fitintunu da irin waɗannan wanda jam'iyyar ita APC din ta fuskanta. Fadar gwamnati a wancan lokaci, in ka kalli irin takonta daga farkon farko, in bacin da tafiya ta yi zurfi a zaɓen da aka tafi, za ga cewa ba ta da goyon baya da ta baiwa shi wannan shugaban kasa a wancan lokaci sosai. Kuma mafi yawancin mutane waɗanda suke kusoshi ne masu faɗa a ji a wancan gwamnati na shugaba Muhammadu Buhari, za ga cewa ba su ba da goyon baya cikakkiya ba. Wasu ma daga cikinsu sun yi abubuwa na zagon ƙasa don ganin cewa shi wannan shugaban ƙasa na yanzu bai zama shugaban ƙasa ba. Haka ya shanye waɗannan abubuwa, ya dinga murɗa-murɗa haka haddasi da ya haye ya kawo kanshi. So idan har zai iya kawo kanshi a wancan lokaci, Hajji Abu Fita, tambayar da mutum ya kamata ya yi kansa shine, yana kan kujerar shugaban ƙasa, kana ganin wannan mutumin akwai daman ka da shi? Na san abubuwa da damar mutane za su kawo shine akwai tawakkali da batun maganar cewa Allah shine yake da ƙarfi, shine yake ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da yake so. So amma yana da kyau kuma al'umma su gane cewa shi Allah, kamar yadda ya faɗa cikin Alkur'ani cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shi Allah baya canza ma jama'a wasu al'amura nasu hatta sai in su jama'a sun canza ma kawunan su da kansu. So ni kamar daga cikin bayanin da muka da na yi ɗazun a farko farko na cewa ban ga an ɗauko matakan da za a yi ba, sai an ɗauko matakai, an yi wani yunkuri, akwai wani motsi a siyasance na ƙwarewa, wani haɗin gwiwa, don idan mutum ya kai ƙarfin ƙarfi, to kaga ba ƙaramin taron dangi za a yi mishi a yi wannan ba. So ni ban ga irin waɗannan taron dangi ba, ban ga irin waɗannan abubuwan ba. Wannan yake ƙara tabbatar cewa jam'iyyar APC za ta iya cin zaɓe a shekara ta 2027 idan ta zagayo.
Na'am, to ba ga tsokaci akan wannan zaɓe na jihar Edo da kuma abubuwan da ya sa mutane ake ganin watakila sa suka zaɓi jam'iyyar APC. Mu leƙa jihar Zamfara, inda kura ya turnuƙe, inda ita jam'iyyar APC ta yi kira ga cewar a zuwa ayyana dokar ta ɓaci a jihar ta wato Zamfara, saboda matsalar taɓarɓarewar tsaro da suke ganin cewar shi gwamnan ya gaza. Wanda tuni gwamnan wato Dauda Lawal Dare ya mai da martani daga kausan murya da kuma cece kuce da ya barke tsakanin shi gwamna din da kuma Abdulaziz Yari da dai makamantansu. Me za ka iya cewa kai?
To Aji Abdul Fatah, in ka kalli rikicin jihar Zamfara, abinda nake kwatanta shi shine irin abin nan da Hausawa suke cewa wai ga abu akan matan sarki amma da da ido da ta gani. Kuma mutane ne waɗanda suke da cuta. A cuta tana damun su, sai kuma aka ɗauki maganin wannan cuta aka miƙa musu a hannunsu. To amma maimakon su yi amfani da wannan maganin cutan, maimakon mutum ya sha maganin, sai ya riƙe maganin haka. Ka gan ka karkata kwalban maganin haka, ai zubewa kake yi.
Ta baya.
Ba sha kake yi ba, ta baya. Na farko kaga an yi asarar wannan magani, kuma cuta maganin cutan bata samu ba, kama sha maganin ba, bare ma cutan ta yi maganin ka da ka magance matsalar da take damun ka da sauransu. Dalilin da yasa ne wannan magana, Hajji Abdul Fatah, shine idan ka kalli jihar Zamfara tana fuskantar matsalar tsaro. Arewacin Najeriya tana fuskantar matsalar tsaro. Sai aka ɗauki mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, NSA kenan, da ɗan arewa ne. Daga arewa maso gabashin ƙasar nan ya fito. Sannan dama ita arewa maso gabashin ƙasar nan tana daga cikin yankin da ta fuskantar wannan matsalar tsaron da sauransu. To sai aka ɗauko mai bawa shugaban ƙasa shawara akan wannan ɓangare, aka kawo ta wannan yanki na arewa maso gabashin ƙasa. Kuma a yanzu haka a cikin wannan gwamnati kowa ya ittifaƙin cewa shugaba Nuhu Ribadu yana ɗaya daga cikin mutanen da suka fi kowa kusanci da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu.
Wanda suka fito daga yankin
Wanda suka fito daga yankin arewa. Abu na biyu shine a yankin arewa maso yamma, wato North West kenan, inda matsalar 'yan bindiga da sace-sacen mutane da abubuwa yake fuskantar mutane, aka ɗauko mutane guda biyu, da shi shugaba Badaru, tsohon gwamna na jihar Jigawa, da kuma a ita jihar Zamfara ɗin kanta, wanda wannan abin ya fi addaban kowa al'umma, aka ɗauko shi tsohon gwamna a Matawalle, aka bashi ƙaramin ministan tsaro a wannan gefen. So idan matsalar tsaro tana damun al'ummar jihar Zamfara, sannan aka ba wa ɗan jihar Zamfara ministan tsaro, ai an ba su maganin matsalarsa ne a hannunsu.
Gaskiya ne.
So wannan babban damuwa, abin da yake damu shine suna da buƙatar su zauna su samu dialogue a tsakaninsu. Akwai buƙatar a samu kyakkyawan fahimta. Ni a wannan gaba ina goyon bayan maganan da shi shugaba Sanata Abdulaziz Yari ya faɗa, kamar da yake gaya masa akan cewa yake ba shi gwamnan shawara akan cewa akwai buƙatar su zauna su haɗa kawunan su.
Ya nutsu ya gaya za a yi aiki don a ga cewa an magance wannan matsalar da tsaro da sauransu. Yayin da mutum ya ci kujeran gwamna ko ya ci kujera ta siyasa, daga wannan lokaci batun maganan kallon cewa wannan yana wancan ɓangaren ne, wannan yana wancan ɓangaren ne, ya riga ya kau. Abu ne wanda lokacin an jingina batun maganganu na jam'iyya, magana ne wacce ake yi na yaya za a taimaki al'umma wannan jiha, ya za a ciyar da jiha gaba. So dole ne kowa ya aje ego da superiority, mai da suna complex ɗinsa, wani daga shoulder, wani daga abin nan mai suna kafaɗa da wani abu da sauransu da jijjin kai. Dole dukkaninsu su aje idan har da gaske suna so su yi al'ummar jihar Zamfara ne aiki, su ciyar da al'ummar jihar Zamfara ci gaba gaba ɗaya da sauransu. Na ga sakamakon da na ga bayanin da ya fito daga ofishin shi shugaba Abdulaziz Yari, ƙarƙashin shi mai yi masa mai bayani da yawun shi shugaba Abdulaziz Yari ɗin, wato Almansur Gusau, da kuma bayanin da shi mai magana da yawun gwamna ya yi akan matsayin gwamna da kuma shi ɓangaren wake da suna shi minista na tsaro da sauransu. So ajiye Abdulfata, wannan babu abin da ke buƙata a jihar Zamfara da kuma arewacin Najeriya wanda ya wuce a zo a haɗa kawuna. Idan ba a haɗa kawuna, an aje maganar siyasa a gefe, an aje maganar wani abu a gefe, an zo an yi abin da za a ciyar da ƙasa gaba ba, so ina son tabbatar maka da cewa a ƙarshe haka za shekara 4 nan za ta ƙare ana kakkashe kawuna, ana kakkashe al'ummar mu, mutanen mu suna ta cece kuce, ana ta yaƙin cacan baki, ci gaba bata samu ba, zaman lafiya bata samu ba, talauci yana ƙaruwa, marayu suna karuwa, mata da suke rasa miji kullum suna karuwa, da kuma matsaltsali na rayuwa a yankin arewa mafi arewa maso yamma da kuma arewa maso gabas, kai har arewa maso tsakiyar ta nan North Central gaba ki babu inda zaka ce akwai wani sahihin tsaro wanda ke fuskantar mutane. So ni ina gani gaskiya ina kira a gare su su haɗa kawunan su, kowane ya ajiye wani girman kai da shauransu, a zo a gaya za a yi a magance wannan matsala ta tsaro a jihar Zamfara.
Menene ra'ayinka dangane da zarge-zargen da ake wa jihar Borno, musamman bayan a faruwar rashi ambaliyar ruwan nan wanda ake ta tura magudan kudade zuwa wato gudumawa a shi gwamnan jihar Babagana Umara Zulum da dai makamantansu? Mutane suna ta fitowa suna ta nuna rashin gamsuwansu da waɗannan batutuwa, maganganu dai wanda suke fitowa daga jihar Borno din, abin da ya ba daɗi. Ya ka fahimci abu?
To, Hajji Abdul Fatah, jihar Borno jiha ta ce daga wannan yanki na fito, kuma bayan wannan ambaliya da ya faru ni na kai ziyara na jajanta ma 'yan uwa, wanda daga cikin wannan abubuwa da ya faru, wannan ambaliyar ruwa ya yi sanadiyar rasuwar sirikina, Ambasada Abdu Zakari. Abdu Zakari, sanadiyar wannan ambaliyar ruwa ɗin nan, tsohon ambasadan Najeriya ne a jamhuriyar a nan Chad Republic. Tsohon ma'aikacin gwamnati ne, ya yi aiki da ma'aikatar harkokin waje, Foreign Affairs. Wannan sanadiyar wannan ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar rasuwarsa. Na je na yi ta'aziyya. Akwai yan uwana waɗanda suke zama a cikin Maidugurin waɗanda gidajensu ya rurushe, sun wasu abubuwa makamantar wannan. Kuma na zazzagaya gurare da dama a jihar Borno wanda na gagga abubuwan gani da ido da shauransu. Abin ba a yayi muni kuma ya kuce inda kake tsammani. Kuma hakika ko da na tafi a cikin jihar Borno na gaggana da mutane da dama, waɗansu daga cikin 'yan siyasa, wasu 'yan kasuwa da dai 'yan uwa da abokan arziki. Hakika wannan zargi yana ta faman yawo a bakunan mutane, kuma zargin ya fara yin yawa akan shi mai girma gwamna Umara Zulum, Baba Gana Zulum. Akwai buƙatar in so samu ne dukkanin wani aiki da za a wani abu da ya kamata a yi na matakai na kawo mutane ƙwararru, mutane waɗanda suke masu amana daga ko'ina daga faɗin jihar nan, a yi wani kwamiti ko kuma wata gidauniya wanda zai hada da akwai 'yan kasuwa a ciki, sannan akwai magidanta, akwai ma'aikatan gwamnati da dai sauransu, ta yadda za a samu accurate number na mutane, sahihin mutanen da wannan abin ya shafa da sauransu. Wani abu da ya bani haushi a Hajji Abdul Fatah shine da na je akwai wasu gurare za ka samu cewa roundabout ne da ke cikin jihar Borno, shatale-tale wanda suke cikin jihar Borno. Za ka samu wannan guri ya zama kamar matattara ne na 'yan gudun hijira. Za ka je ka sami kofofi na ma'aikatu, wasu asibiti, wasu makarantu, inda wannan ruwa bai cin musu ba ko kuma inda ruwan ya cin musu amma ya kau. Za ka samu mutane suna tattara irin waɗannan gurare. A gefen kan hanya za ka samu mutane suna kwanciya. Na kai ziyara ofishin fadar shi mai girma Shehun Borno, na ga mutane ga sunan a wannan fili barkate, tun daga ƙofar fada har gangaro jikin katangar State House of Assembly, har ya kawo bakin ganuwa na shiga cikin wannan guri. Za ga mutane ne hagu da daman ka suna zazzauna a irin waɗannan gurare. So Hajji Abdul Fatah, akwai buƙatar mai girma gwamna Ya yi abin da ya kamata ya yi a matsayin shi na farfesa. Yana ɗaya daga cikin gwamnoni waɗanda ake girmamawa, ake jinjina musu a ƙasar nan, ganin ƙwarewansa da sanin ya kamata akan ayyuka na kawo ci gaba ga al'ummar jihar Borno.
Amma honorable, abin da zai ba mamaki, musamman yanzu da ka faɗa wani magana ƙara fitowa, inda har da waɗannan magudan kuɗi da ake ta turawa, miliyan 100, miliyan 100, biliyan 1 da ɗigo kaza, a ce har yanzu wasu suna kwana a wasu ma'aikatu ko kuma wasu suna kwana a gefen titi. To zuwa yanzu waɗannan gudumawa da aka tattara, me ake yi wa shi al'umma, ko ciyar da su kawai ake yi?
To, a Haji Abdulfatah, daga dai ɗan cikin bayanai da na samu na ɗan tattara a wancan lokacin shine hakika ana ƙoƙari na kai ma wasu abinci, amma mafi yawancin lokacin da gwamna yake fita kai wannan abincin, akan je a raba kamar biredi da kuɗi ₦2,000 da gwangwanin sardine, wannan sardine haka na kifin gwangwani haka, akan ba da kamar guda guda uku uku, a ba da biredi, manyan biredi haka guda biyu da kuma kuɗi ₦2,000. Amma lokacin da mai girma gwamna yake fita ya kai irin wannan ziyara irin waɗannan guraren shine misalin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2n dare. Yana ziyartar sansani na irin waɗannan guraren da mutanen da suke a tattare da sauransu, yana raba waɗannan abubuwa da sauransu. Ni na haɗu daga cikin wasu daga cikin 'yan uwana waɗanda wannan abin ya shafa, wanda suka tabbatar min da sun samu wannan abubuwa, kuma haka yanayin tsarin abin yake da sauransu. So abin da dai na yi expecting daga gurin shi mai girma gwamna, daga wannan rana da wannan abin ya faru zuwa yanzu, ya ci a ce akwai wani kwamiti wanda ya kafa waɗanda suke ƙididdiga gida nawa ne wanda wannan abin ya faru da su, sannan kuma mutum nawa ne wannan abin ya shafa, mutum nawa ne suka rasa rayukansu, kuma wannan lamari ta ya za a bullo mata don ganin magance irin waɗannan mutanen. Waɗannan mutanen idan za a gina ma waɗanda gidajensu ya rushe katangu, don akwai katangu na makarantu, akwai katangu na ma'aikatan gwamnati wanda ni na gani da ido na sun faɗi sun kife. So kaga kenan za a yi assessing na damages. Idan aka yi assessing na damage, aka ga quantity din damage din, aka kuma nawa ne kuɗin da za ta iya ci gurin magance irin waɗannan abubuwa da sauran, sai a san wani tsari za a fara yi akan waɗannan. So kaga gwamnati ta san cewa ga yawan mutanen da wannan abin ambaliyar ruwa ta shafe su, ga kuɗin da ya kamata kuma a gwamnati take buƙata don ganin cewa an magance waɗannan lamari. Kuma a yanzu nan da ake kan yin ƙoƙarin ɗaukan matakai akan waɗannan abubuwa, ya ci a ce su waɗannan 'yan gudun hijira ɗin nan da shauransu waɗanda ruwan nan ta shafa suka bar gidajensu da shauransu, ga wani guri wanda aka ware na musamman. So wani ɗaya daga cikin abin da na lura da shi, Hajji Abdul Fatah, shi ne ka san halin da ƙasar nan ta shiga cikin, musamman arewa, na matsanancin hali na yunwa da shauransu. Zaka je ka samu akwai waɗansu ma waɗanda wannan abin bata shafe su ba, amma sun shigo cikin sansanin 'yan gudun hijira sun zauna saboda irin gudunmuwa da ake kawowa na abinci, na abin sha, na tufafi.
Wannan rashin tantancewa ne kamar yadda
Kaga wannan shine rashin tantancewa. Da mai girma gwamna ya sa an yi wannan tantancewa a tun farko na wannan lokaci da wannan abubuwa ya faru, ina ganin da waɗannan abubuwa da ba su da ba.
Kuma lokaci bai kure masa ba.
Har a yanzu ma za a iya yin wannan.
Wanda ba sa cikin wannan abin.
Akwai kasuwanni, in ka tafi daga nan irin su Lagos Street, ka gangara irin su wannan Monday Market, Monday Market wanda kaga har tun da aka yi wannan gobara an gyara kasuwan, amma ba a koma cikin kasuwan ba. So mafi yawancin shagunan da suke zagaye da wannan kasuwa, a cikin waɗannan shaguna ne ake yin wannan harka na kasuwanci da harkoki na yau da kullum a waɗannan. So amma har yanzu Monday Market ɗin tana ansa sunanta na Monday Market saboda cibiya ne na ƙasar, cibiya na kasuwanci da sauransu. So dukkanin waɗannan mutane, shagunan nan ya cika da ruwa. Ni na ga shaguna waɗanda ake ciro siga wanda annaƙe ruwa ne kawai yake fita na sigan, yana fita daga cikin waɗannan sigogin, irin su fulawa, irin su kayayyakin abinci da sauransu. In ka bibiya irin waɗannan guraren za ka ga duk irin wannan. Ka shiga ta ɓangaren masu electronics da ta yankin Lagos Street da wannan titin da zai kawo ka kan wannan roundabout na post office da sauransu, za ka ga irin waɗannan shaguna masu janaretoci ne, masu sai da kayan electronics hakan nan. Shaguna ya riga ya cika da ruwa makil, babu suna a wani a safwancan. Ana gobe zan bar jihar Borno, na ga wasu daga ciki an fara buɗe wasu shagunan, ana ɗan tsatsamo kayan domin a samu a shanya su, dan filin da za a shanya ruwan ma, sanya kayan ma babu shi a kusa.
Honorable, zuwa yanzu kenan ba a ma fara batun maganan a gina ko kuma wasu wurare na ganin cewa an fara rage mutanen da suke 'yan gudun hijira ba?
So Aji Abdulfatah, gaskiya babu wani abu makamancin wannan. Ai kafin ma a yi maganan ginawa ko wani abu makamancin wannan, wanda yake cikin matsala za ka fara ciro shi ne ka ajiye shi a wani sansani na musamman. Eh, ya zamanto akwai sansani na 'yan gudun hijira, wanda wannan sansani na 'yan gudun hijira sansani ne wanda gwamnati ta yi ce musamman na misali a ce na wannan gwamnati ne ta ware don 'yan waɗanda wannan abubuwa ta shafa. So kaga idan aka ce akwai official Guri sansani ne, camp ne na 'yan gudun hijira wanda ambaliyar ruwa ta shafa. So kaga daga wannan gaba an yi wani abu kenan, mataki na farko. Abu na biyu shine a wannan sansanin za a yi taking assessment. Ka gane, za a ɗauki record na mutanen da suke wannan gurare, suna, anguwa, su namban gidanka, ko kuma gidanka na daidai wane, daidai guri kaza, sauransu da abubuwa makamantar wannan. Kaga sun samu natsuwa tukunna. Sannan gwamnati tana kawo musu irin abincin da za a rinka kawo musu da kulawa da abubuwa makamantar wannan, wanda idan baki ma sun zo jihar, idan suna da bukatan zagayawa officially tare da shi mai girma gwamna a gwamnatance, kaga shi mai girma gwamna ya san akwai sansani a guri kaza, akwai sansani a guri kaza, akwai sansani a guri kaza. Yana iya ba su shi a rubuce akan takarda, su zaɓi ina ne da ina suke ganin ya kamata su zagaya, za su je gaba ɗaya ne ko kuma ina da ina suke ganin ya kamata su je daga cikin waɗannan gurare da shauransu. In suka zaɓa, kaga sai a tafi, an san ina za a dosa. To amma a yanzu maganar da ake yi shine a jihar Borno dukkanin mutanen suna nan ne, kowa na nan on his own. Eh, gaskiya babu wani sansani wanda zaka ce wannan gwamnati ce ta ware, dan waɗanda suke cikin makarantu ma ana ta ba su barazanar su bar waɗannan makarantu, ba don komai ba saboda lokacin dawowa makaranta ta yi, kuma za a iya ɗalibai za su dawo su ci gaba da gudanar da aji. Wato a guraren da a ruwan bai shafa ba kenan. A guraren da kuma ruwan ta shafa, su kaga makarantun su kansu ba mafaka ba ce ga waɗanda ambaliyar ruwan ta shafe su, saboda gurin su ma a rushe suke ko kuma ruwa ya riga ya occupying din irin waɗannan.
To menene shawarin ga shi mai girma gwamnan jihar ta Borno da kuma sauran al'umma?
To gaskiya ka gani a matakin ilimi, wannan mai girma gwamna farfesa ne, kuma ina ganin ya kamata da shi da mutanen da suke tattare da shi suke bashi wanda haki na shawarwari da abubuwa makamantar wannan, ya kamata a yi wani abu cikin gaggawa don ganin kawo a sauƙi ga mutanen da wannan lamari ya faru da su da sauransu. Kuma akwai buƙatar dukkanin gudunmawa da ya samu a kowane rana ko kuma a kowane sati daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a, Hajji Abdul Fatah, ya zamanto cewa mai girma gwamna yana fitar da sanarwa akan cewa kamfani kaza ta kawo kuɗi naira miliyan kaza, kamfani kaza ta kawo kuɗi naira dubu kaza, wane kaza ɗan kasuwa ko kuma a cikin gwamnati ya kawo kuɗi gudunmuwan kaza, da muna da kuɗi kaza, da wannan gudunmuwan da aka samu a cikin wannan satin mun samu gudunmuwa kaza. Idan an kawo Juma'a mai zuwa ta ƙara zagayowa, kaga wannan shine abin da ake cewa accountability, shine abin da ake cewa transparency, kuma wannan shine abin da yake nuna cewa eh lallai ga irin abubuwa da aka samu. Katan ɗin buhun shinkafa nawa aka samu, katan ɗin taliya nawa aka samu, jarkan man gyaɗa nawa aka samu a kowane sati. In so samu ne, akwai buƙatar a ringa ba da update saboda al'ummar jiha ya zamanto cewa sun samu sauƙi da natsuwa a cikin zuciyarsu cewa lallai abin da ake samu da abin da za a yi da shi. Kuma yayin da aka tashi yin kasafi, idan an yi, an zo an yarda an amince akan cewa za a gina gidaje ne, so dama already akwai kwamiti. Misali, bayan an yi assessing din gidajen da wannan abubuwan ya shafa, sun riga sun yi, sun zo da estimate na nawa ne, biliyan nawa ne za a kashe domin a gina ma waɗannan mutanen da wannan abubuwan ya shafa. Katangu na gwamnati ɗin nan da wannan abubuwan ya shafe su, naira biliyan nawa ne ko miliyan 100 nawa ne za a kashe domin a gina waɗannan abubuwa. Kaga daga cikin wannan kuɗin da aka samu na sanadiyar wannan ambaliyar ruwa za a ciro wannan kuɗin. A ƙarshe sai a duba a gani kuɗin da aka samu ɗin a yayi excess ne ko kuma akwai surplus. Ka gane, idan aka samu deficit, akwai buƙatar a shigo da wasu ƙarin kuɗi. To ita gwamnatin jihar Borno ko kuma sai ta ƙara yin yekuwa a gaya za a yi a samu abu wasu hanyoyi da ya kamata a samu don a samu ciko. Idan kuma wannan abin da kuɗin da aka samu ya zama excess, akwai ƙari, ya zama ma irin har ya wuce abin da ake tunani na gina gidaje da yin katangu da taimaka, kaga su waɗannan da abubuwan ya shafa akwai buƙatar ɗan so samu ne ko da wani ɗan diya ne wanda za a iya yi musu na rage raɗaɗi na wannan lamari, ya kamata a yi shi. Kuma ni babban shawara da nake so na bayar shine har yanzu ba a fitar da sakamako a gwamnatance na menene abin da ya haddasa ita wannan ambaliyar ruwa ba. Abubuwa kawai da zai iya faruwa shine za a ringa gawo maka bidiyo na su mahukunta a baya wanda suka ce sun suka kai ziyara wannan guri, suka duba, suka ce babu wani abin da zai faru, lafiyan Alau Dam, lafiyan ta kalau, gadan quality ɗinta kaza kaza da sauransu. So menene ya biyo ba, tunda sun ce lafiyan ta kalau a baya, so daga lokacin da suka je zuwa yau, menene abin da ya haddasa wannan Alau Dam ɗin ta yi abin da sauransu? Sannan gwamnati ta yi bayani a gwamnatance. Gwamnati, wannan abin yana da kan hakkin ne na gwamnatin tarayya ko kuma dam din tana nan hakki ne na haɗin, alhaki na kula da wannan dam din alhaki ne na haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe, tunda ruwan Chad na shigowa, wani ɓangare na ruwan Kamaru na shigowa da abubuwa makamantar wannan. So idan hakki ne na ƙasashe kenan, Waɗannan mutane da ruwan suke shigowa ke gangarwa zuwa wannan gurin, akwai buƙatar su ma a kwankwasa musu ƙofa su kawo diya da ɗauki ga mutanen da wannan abubuwa ya same su, ba wai a zara musu ido ya zamanto cewa abin ya faru ya faru a banza ba.
To baya ga wannan, bari mu kalli turka-turkan shafukan sada zumunta, inda a yanzu kusan matasa sun rungumi ka'in da na'in, sun rungumi shafukan sada zumunta domin suna ta'ammali da shi. Za ma a iya cewa kaso kusan 60 zuwa 70 na matasa cikin 100 cewar sun fi wato riƙe wayoyinsu maimakon wato ka same suna karatun littattafai ko kuma dai nazari ko kuma wani bincike. A haka ne, bayan ga cewar matasa sun rungumi wannan abun, wasu kuma sun zaɓi su yada abubuwa na abun dariya, wasu abubuwan ilimi, wasu abubuwan al'ajabi, wasu kowa da irin yadda ya rungumi nashi. A gefe guda kuma akwai wanda suka ɗauki suka yi amfani da wannan kafa, musamman dandalin kafar TikTok, saboda abu ne wadda zaka zauna ka yi bidiyo. Da kafin zuwa manhajar WhatsApp, abu ne wanda a Facebook ba kowa ne ba sai masu ilimi, domin abu ne wanda za ka yi rubutu. Shi kuma WhatsApp abu ne wanda za ka yi magana ta murya, to koma me kana iya faɗa. To a yanzu kuma an samu manhajan da za ka zauna ka yi bidiyo har ka sa filta, ka ɗan gyaggyara da abubuwa, a ɗan fito da kai mai da tsohuwa yarinya da dai makamantansu. An samu wata yarinya da ta fito da wani bidiyon ta na tsiraici wanda ma san bata damu ba, bata nuna wannan dama ba, har ma ta fito tana cewa wannan bidiyo din ta jima da yinsa, ya fi shekara 2, kuma ita ta ɗauki wannan bidiyon da kanta, ma'ana babu daina dama. Wanda magana da muke a yanzu ma haka da safiyar nan, na ga shi kwamandan askaran Hisba din na jihar Kano, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda yake ziyara a ƙasar Paris a yanzu haka tare da tawagan su Malam Mansur Yalwa Bauchi, inda ya daura bidiyon cewar a yanzu haka ma Hafsa tana tare da wato yan Hisba sun kamo ta da safiyar nan. Me za ka iya cewa akan yanayin tarbiyya na mutane, musamman a ce wannan ta fito ne daga arewacin Najeriya, kuma arewacin Najeriya a ce ma daga jihar Kano?
To, na farko dai, Hajji Abdul Fatah, duk abin da yake da amfani a kowane ɓangare kuma na rashin amfaninsa.
Kwarai da gaske.
Ya danganci daga yanayin yadda ka sarrafa wannan abu. Za ka iya sarrafa wannan kafa ta sada. An ka duba mutane da suka waye ko a kudancin ƙasar nan ko kuma a sauran ƙasashen duniya, suna yin amfani da wannan abubuwan ne. Wato idan ka zama content creator, wannan lamari ne wanda ake amfani da shi wanda zaka iya samun kuɗin shiga ma makanka da shauransu.
Kwarai da gaske.
So akwai matakai da ake bi a kai irin waɗannan gurare na raya shi irin wannan kafa na sadarwa na sada zumunta na zamani.
Sada zumunta na zamani.
So amma tsakani da Allah shine abin Allah wadai, zaka ga wasu daga cikin matasanmu na arewacin ƙasar nan, musamman dai jihar Kano, tana nema ta zama dandali na shaidanu, tana so ta zama dandali na badala, tana so ta zama dandali na abin nan. Duk da dama kirarinsu shine an ce Kano ko da mai ka zo an fika. To amma wannan karan kafin mutum a ɓangaren iskanci da shaidanci ba abu ne wanda yake na gwaninta ba.
Lallai dai kam.
So kuma in ka kalli wannan lamari sosai sosai, Hajji Abdul, za ka samu mafi yawancin 'yan mata da samari da suke zama su yi wannan irin badalan, su yi wannan abubuwa na shashanci a kafan sadar da zumunta, musamman na TikTok ɗin nan, za ka ga cewa ba asalin su asalin 'yan jihar Kano ba ne. So amma ita da gari ne kuma da ƙasa ne wanda doka ta yarda akan cewa a matsayinka na ɗan ƙasa za ka iya zama ka yi mu'amala a kowane ƙasa kuma a kowane jiha, kuma ma za ma kama iya ma shiga zaɓe ma a zaɓe ka a ko'ina. So kaga tunda doka ta yarda da irin wannan lamari shauransu, kaga ko ina za mutum zai iya zama. So amma kuma bai kamata a ce akwai wani guri da ya zama wani hedikwata, musamman a arewacin ƙasar nan. A jihar Kano tana daga cikin jihohi wanda tutan Usman Dan Fodiyo yake rayayye ne a wannan guri. Idan ka zo batun maganan addini, akwai malamai da dama irin su Malam Dan Zabuwa, irin su waye, wanda a tarihi na jihar Kano, kai farkon takarda wanda aka fara rubutawa akan harkokin mulki na musulunci a jihar Kano aka fara rubuta ta. Shehunnai na musulunci waɗanda aka yi su ga su nan bila adadin, waɗanda malamai ne waɗanda tasirinsu a duniya ba za ta musulta ba, sun yi rubuce-rubuce da abubuwa makamantan wannan da shauransu. Amma yau an wayi gari matasa da suke jihar Kano din, zaka ga in ka kalli yanayin me yake da suna matakala na addini, na ci gaban addini, da matakala na ci gaba na lalacewar matasa a jihar Kano musamman ko kuma da arewacin Najeriya, za a ga cewa ta jihar Kano za a ga addini yana komawa ƙasa ne, su na shashanci da baɗala yana ƙara hawa sama.
da baɗala. Subhanallah.
So kenan kaga ba a koyan addinin yadda ya kamata, don idan ka san addini Kana da tarbiyya a gidanku, so yana da kyau ka gane cewa lallai wannan abin da ake yi ba daidai bane. Kuma Hajji Abdul Fatah, kaga wannan abubuwa abu ne wanda na farko dai Bature na cewa charity began at home. Mafi yawanci duk wanda zai ɗauki waya, tarbiyyar da za a fara yana farawa ne daga gida. So wanda ya zamanto cewa a gidansu bai samu tarbiyya ba, a anguwansu ya fi ƙarfin 'yan anguwa, don akwai waɗanda sun fi ƙarfin iyayensu. Wannan shine maganan gaskiya. Eh, akwai waɗanda da dama sun fi ƙarfin iyayensu, sun fi ƙarfin shugabanni a unguwanninsu. Su sun kai wani mataki waɗanda irin su babu wanda ya isa ya gaya musu wani lamari da shauransu, cewa su yi daidai, su bar abin da za su bari wanda ba daidai ba da shauransu. Dan na kalli wasu daga cikin waɗanda suka ɗaɗɗaura waɗannan bidiyoyi da shauransu, akwai wanda take cewa duk wanda bai samu wannan bidiyo din ba, ya kamata ya gaggauta gaya mata, daga nan zuwa gobe za ta rufe tura waɗannan abubuwa, saboda ita tana yin wannan abu ne don ta burge mai gidansu, saboda ta burge mai gida oga shedan. Kaga ita ta ɗauki shedan shine oganta, shine yin wannan abin da take yi burge shine.
Abin da ta faɗa kenan.
Abin da ta faɗa kenan. So kaga wannan irin lamari, kaga sai ka tsaka kalla wannan ma musulma ne, ko kuma waɗannan waɗanda suke yin wannan abubuwan wani irin tarbiyya ne suka samu? Kuma waɗannan in ka fito ka ce ba su fi ƙarfin iyayensu ba, so iyayensu sun yadda kenan akan cewa abin da 'ya'yansu suke yi daidai ne. So kaga sun san ba daidai bane, amma ba su isa su faɗa musu cewa wannan abin da suke yi ɗin nan ba daidai bane. Saboda me? Saboda sun fi ƙarfin su. Na farko kenan. Na biyu, akwai iyaye da dama waɗanda sun ɗauki 'ya'yansu, musamman 'ya'ya mata, wani hanya ne na kula da harkokin rayuwarsu, da cinsu da shansu da suturansu da tufafinsu da duk wani al'amura da suke yi. 'Ya'yansu mata ɗin nan da suke fita suna yin abubuwa na baɗala, waɗannan kuɗaɗe da suke samowa suke kawowa suke kula da shi kamar toshiyan baki ne a wurinsu. To ya ta fita, baka san ina a matsayinka balagaggen ya, wata ta taɓa aure, wata kuma ba ta taɓa aure ba, a matsayin budurwa take, amma ta fita ta bar gidansu na tsawon wata da watanni. Kai a matsayinka na uba baka damu da yarinyar na a ina take ba, baka damu da aikin da take yi ba. Ta tashi dawowa gida, za ta dawo da dubu ɗaruruwa, za ta dawo ta siyo kayan abinci ta loda maka a cikin gida. Idan kana ma da matsala, za ka kira wata a waya ka gaya mata kan cewa wance, ina fa da damuwa na naira dubu kaza, kuma cikin jiki na bari, za ta tura maka wannan kuɗin. Kai baka san aikin da take yi ba, baka san me take yi ba, amma kaga kan yana moruwa, yana amfanuwa, yana karuwa da abubuwan take yi na badala din. So kaga wannan ai irin al'amura ne wanda yake sun fi, kaga dole ka yadda kan cewa ya sun fi ƙarfin iyayensu. Wannan kenan, na farko kenan. Na biyu, hukuma dole ta tsaya tsayin daka ta yi abubuwan da ya kamata ta yi. Allah ya saka wa shi Sheikh Ibrahim Daurawa da alkhairi, kuma Allah ya kara masa ƙarfin gwiwa. Muna jinjina masa irin abubuwa da yake yi, wallahi yana iya kokarinsa. So amma abubuwan ne shi kanshi wani lokaci sun yi yawa. Na farko, ita wannan hukumar Hizba tana da buƙatar ƙarin kayan aiki, akwai buƙatar a ƙarfafa ta, akwai buƙatar ƙarin ma'aikata, akwai buƙatar yin training, akwai buƙatar ƙarfafa ma ita wannan hukuma ta Hizba domin ta gudanar da al'amuranta yadda ya kamata.
Ba tare da katsalanda
Dan ka kalli ma'aikatan Hizba din gaba ɗaya, da masu sa farin kaya, da masu sa uniform, da ma'aikatan farin kaya na ita hukumar Hizban, da dukkanin waɗansu waɗanda suke yin harkan operation da sauransu, mutum nawa ne? Kuma ka kalli girman faɗin jihar Kano. So ko ƙwaryar jihar Kano kawai, local government guda tara waɗanda suke zagaye da ƙwaryar cikin jihar Kano kawai aka baka aikin cewa ana nema ka tsakalo masu laifi, masu aikata barna a wannan, ai ba ƙaramin aiki aka baka ba. Bare kuma jiha irin wannan wanda duk arewa babu wanda ya kai girman ta, tana local government 44 a abin a tsari. So kaga wannan ba ƙaramin lamari bane. So wannan lamari da yayi wanda ya faru, kaga ba shine faɗi abu na farko ba. Kwanaki can ai akwai wata wanda ita ma ta fito da nata.
Lalle fa.
So kwanan nan kuma ta tabbatar da cewa ita ta zauna ta yi wannan. So wannan, Hajji Abdul Fatah, wani tsaro ne na karuwanci wanda ya faru, wanda ke faruwa a nan kasan, musamman kuma a arewaci. Ban san dai su yankin kudu ba. A faruwan da wannan lamari yake yi shine yarinya ya kai gaban da wani salon karuwanci za ta turo maka hoto ne na tsaraicinta. Hoton tsaraicin ka tsaraicin za ta tura maka, wai wannan wani salo ne na talla. So amma an samu wani daga cikin su badalallin wanda shi ana ganin shi ne a tsakanin su, wanda ke ana ganin kamar dan shi dan shirye-shirye gwara gwara, wanda shi ma ya tir da wannan abin, wai shi ne wushirya, yana cewa wai shi wannan abin da ya faru ya yi tir da wannan lamari gaskiya.
wanda
So amma yake nuna akan cewa akwai wani daga bayanansa mun fahimci cewa akwai wani Wanda shine yake zama yake kafa kamera yake ma wannan 'yan mata wannan lamara, kuma yana biyan su Aikinsa kenan.
Shi kuma aikinsa kenan.
Dan shi wannan mai wushirya ya tabbatar da cewa yana da hotuna, yana da bidiyoyi na tsaraicin 'yan mata sun fi 30 a tattare da shi.
A'udhu billah. A'udhu billahi.
Har ya ce, "Wane, kana ji na, ka san ni, wallahi ka dai irin ka ga irin wani abubuwa da Yana masa nasiha, yana mai gargaɗi da abubuwa makamantar wannan.
Yana masa nasiha.
So kaga a arewa ne zaka samu irin waɗannan abubuwa da sauransu. Kani da Allah, matasan mu, in ka cire lamara na shaye-shaye, ka aje matsaloli na barna da abubuwa makamantar, dan yanzu in ka tafi hotel hotel a jihar Kano, ka tafi hotel hotel a jihar Katsina, zaka samu 'yan mata bahaushiya wuzil, 'yar Hausa Fulani, babu abin da suke yi, kawai sun tattare na irin wannan hotel din a yi shaye-shaye, a harka na zinace-zinace. Daga wannan hotel din, in ta gama da wannan mu'amala da wannan, za a iya tura ta zuwa wani hotel ta je ta yi mu'amala da wani abubuwa makamantar. Suna nan da dama a cikin ƙwaryan garin Kano, a cikin ƙwaryan cikin jihar Katsina, da abubuwa makamantar wannan da shauransu. Har idan ma misali wani tsotsayi ta saka ka samu masauki a irin wannan gurare, kai da baka irin wannan mu'amala din, zaka ga har wani kallo kallo ake maka, anya wannan ba jami'in tsaro ba ne ma, ba ya zo mana irin kallon to kai ba ganka da wata ba, kuma kai ko sigari ba ganka misali kana sha irin wani abubuwa makamantan wannan ba. So akwai buƙata gaskiya gwamnoni su tashi tsaye kan kula da tarbiyyar matasa. Iyaye kuma su ne suke da ƙashin baya, kashi 70 na tarbiyya da kula da abubuwan da ya kamata a yi, wallahi iyaye ne ya kamata su yi. Sannan malamai a makarantu suna da ƙoƙarin da ya kamata su yi. A matakai gwamnati tana da ƙoƙarin da za ta yi na ɗaukan horo, wato hukuma kenan da sauransu. Saboda rashin ɗaukan matakai akan irin wannan al'amari, to shedan yana na yariya ma wata yanzu a cikin zuciya tana ganin cewa tunda wacce ma ta yi ba hukunta ta ba, ai wannan abin ma daidai ne. Sannan kuma a rashin hukuntawan, wata tana ganin cewa ma ai wannan ai abin burgewa ne, tunda har wancan ta yi, an yi ma ya kamata ni ma na yi. Sai kaga kuma shikenan ƙofar badala sai girma zai dinga yi ba tare da an sami mafita akan wannan lamari ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable Kabir Muhammad Buhun Karara na Abuja. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu ke wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan bambirin tarayya Abuja. A yanzu lokaci ya da za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin. Ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shiga cikin shirin. Ga lambar wayan mu, ga kiran mu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Sunana Alhaji Bashir Fitan Wada Gombe daga na fadar jihar Gombe.
To ina gudumawar ka a cikin shirin?
To, ina muku fatan tare da babban bako ya yi fashin baki shi ma daidan gwargwado, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
To, ni wannan batu na nan na kusa da na ƙarshe ƙarshen nan na wannan tallafe-tallafe da ake ta kaiwa na Maiduguri nan. To, tun farko abin da dama mun shawarar da muka fara bayarwa na cewa shi kullum abin da yake faruwa a nan ƙasar nan, kullum ana barin tarihi yana maimaita kansa. To, dama kiran da muke daman shi da zafi zafi akan daki ƙarfa. Kada a bar abu yayi nisa har mutane su gama jikkata, ya kasance a idan akwai tsarin cewa za a ƙara girman kogin nan. Gidajen da suke jikin kogin a fara ɗaukar list su mana, a fara mai da ginin su can, ana ginin su nan ana ƙara kogin. Kaga jama'a ido ya fara ganin me aka fara yi. Amma inda an fara abin da ake yi, da duk da aka rinka jin wannan surutan ba. Amma an bar bayan Allah suna can suna zaune, ba a ga me ake yi ba. Amma gidajen da ba a tayar ba, a yi wani abu na gaggawa mana, a zo a fara wanda kwanukan su ya cire, a fara mai da kwanukan nan, a fara wanda falo ɗin su yayi, a fara yin fenti, a fara yin filista, ana gani ana gyaggyara mahallan da aka rasa. To ai hankalin jama'a zai kwanta. To sai a yi ƙoƙarin wanda nasu bai lalace sosai ba, don gyaran sama-sama a musu gyaran su, su baro gunda aka je aka ajiye su.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske, Alhaji Bashir daga jihar Gombe.
To shi kenan, Allah saka da alkhairi saboda jama'a akan layi.
Na'am, ƙwarai da gaske muna da godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum.
Barka da safiya, barka da ƙoƙari.
Barkan ka dai, na gudumar ka cikin shirin.
Yawa, an tashi lafiya, kana tare da Abu Goga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina. Ina ma bako barka da zuwa wannan gida da albarka.
Yana amsawa.
Na godiya.
To ni dai shawarar da nake son ƙara bawa gwamnatin jihar Maiduguri, ya kamata kamar yadda mutane suka yi sa suka kawo irin Na gudunmawa wannan yake da mun san gwamnatin Maiduguri ba gwamnati ce take azzalima, mun san gwamnati ce mai adalci wacce take taimaka wa talakawa tun kafin waɗannan abubuwan da suka faru. Ya kamata a ce waɗannan abubuwan da aka kawo na tallafi ɗin nan a raba su gaggawa, kuma musamman gidajen su da ruwa ya cinye, wani gidajen su ruwa ya kwantar da shi, a fara gyaran shi tun a yanzu, tun a fara gyaran shi cikin gaggawa a yanzu, domin an shiga cikin kunci a yanzu. Ba ya kamata a ce waɗannan 'yan gudun hijira suka samu suka zauna a samu a yi list ɗin a tantance su. In ba haka ba, mutane kawai daga irin jihar Katsina mu, jihar Zamfara mu, an da umbula can ana ƙwace irin waɗannan abubuwa. Gaskiya nan a nan mu a nan yayi yawa. Kuma aka ce ko an yi cike ce waɗannan mutanen kuwa wata rijista misali, an san kowa, an san gara shi. Insha Allah rabi wannan gudunmawa za ta kawo gare su. Don mu ga musamman cewa babban makon ya ce ana ba da gudunmawar kifi sardin na biyu guda uku. Mun da ke fama da iyalin shi da a wannan kifi sardin guda uku ko biredi wannan ba zai mishi ba. Ya kamata a ce an kawo tirelolin shinkafa ne a wannan kuɗaɗe da aka bayar da biliyan kuɗi kuma an raba musu samu sauƙi. Fatan ma'anar Allah Ubangiji ma Allah ya ƙara kyauta wannan abin da ya faru da su. Samu da zaman lafiya, ku tashi lafiya daga.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum. Abu Ali ne daga jihar Bauchi, ina yi wa babban bako maraba da zuwa.
To barka da shigowa.
Wato Abdul Fatai, ita rayuwar duniya a tarihi ce. Wato mutanen Maiduguri Allah ya jarabce su, ba mu faɗi gaskiya, gaskiya ba ta daɗi amma dole za a faɗe ta. Lokacin da mutanen jihar Bauchi da da ibtila'i na Boko Haram, an yi sansanin 'yan gudun hijira. Wato na taɓa kai ziyara sansanin 'yan gudun hijira sau biyu. Abin da na gani a sansanin 'yan gudun hijira yake aukuwa, wallahi tallahi, a cikin tsakiyar arna da ba addini irin wani abin da zai faruwa ba. An mai da sansanin gudun 'yan hijira ya mai da sansanin ya zama sansanin fasadi, fajirci, fasikanci, ƙwaya, wato abin ba kyan gani. In ka ga yadda aka mai da rayuwar ɗan adam da musulmi a gurin, ba kyau, ba abu ba ya taɓa shi ƙara koma ba.
A'udhu billahi.
Wallahi wallahi wannan abin ni gano ne ba jo ba. Shi kuma honorable ya san wannan abin haka yake faruwa a sansanin ɗan gudun hijira. Muna da masu arziki, muna da masu mulki, amma ba a leƙa wannan guri a ga irin halin da mutanen suke ciki. To wannan aya ce Allah ya yi wa mutanen Maiduguri. Idan sun yi watsar da yan wanda suke cikin sansanin gudun hijira, to yau ga hikimar Maidugurin kusan gaba ɗayan yau Allah ne ita ma ƙarƙashin ko kuma ita ma sansanin gudun yan hijira. Domin Allah musu aya su wasu je su shiga gurin abin da suke gidan su jiya ɗan uwansu suka ji lokacin da suke cikin wasu islahi kafin wannan yau sa gaba ɗaya. Rayuwa dole wani lokaci sai mun waiwayi baya. Ni a Allah shine Allah ya sa mutanen Maiduguri kalli wannan abin sannan su kalli baya, yi reflecting domin su gyara gaba. Wallahi duk inda gwamnati ya kai da basira da tunani domin wani abu, wallahi Allah ba zai ba shi dama ba har sai mutane sun fuskanci wannan abin da ya faru a baya ya zo musu aya domin su gyara. Kuma Allah yana son su nema musu haka. Dole ina ga dama kawai ta mutanen Allah domin zai musu gaba ɗaya zai halaka da su. Saboda abubuwan da ake a Maiduguri tun kafin zuwan Boko Haram, wallahi akwai wani research da muka yi da mu da wasu malamai. Abun bakin gani da kafin cikin Maiduguri, wallahi idan ka shiga ƙauyuka, kashi 75 bisa ɗari mutane ba su ma fahimci menene addinin musulunci ba, kawai suna sunan addini ne, amma ban da shirka, tambaɗanci, caca, don gyara gidajen fasikanci, wallahi wallahi babu komai. So dole ne mutane su koma da Allah. Wallahi wallahi wannan aya ce Allah ya mutu mana Maiduguri, su daure su koma da Allah, su dawo mutanen gaskiya, su bi Allah tsakanin da Allah. Ya zama ne yanzu Maiduguri an mata kirarin cewa ko me za a yi sai an mata asiri, ba wani abu za a sayar maka da Maiduguri sai an mata abin asiri. A'a, ya so na ta taɓa yi an ce wai ya ta zama wani abu wani abu.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Haruna Aliyu Ningi.
To ko da zai koma ga mutanen sa a gyara, mu duk Allah ba mu ikon gyara.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Yobe, jihar Damaturu.
Ina gudumawarka a cikin shirin?
Damaturu, jihar Yobe.
Ina gudumawarka a cikin shirin?
Dama gudunmawa ta duk abin da ake da yi tsakani da Allah.
Muna tare da kai.
Tare da kai. Duk abin da ake yi shi tsakani da Allah, muna jin daɗin wannan shiri da kuke. Ina muku fata na alheri. Allah ya taimake ku, Allah ya sa ku duk abin da kuke neman alheri, Allah ya ba ku.
Amin, muna godiya.
Na gode, masha Allah.
Allah saka da alkhairi.
Masha Allah. Masha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mallam Fata, barka da safiya tare da babban bako, yana mishi fatan alkhairi, Allah mai da shi gida lafiya.
To Gusau, barka da shigowa cikin shirin.
Yawa, na farko suna na Sanusi Lalan daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
Na'am.
Na ji sharhin jaridu. Wato ni abin da ya ɗauki hankali na shine sakamakon zaɓen da ya gudana a jihar Edo, wanda 'yar manuniya takan nuna cewa lalle wa'anda suka iya kuma suka saba sun samu damar da za su kafa cikakken tarihin su da suke so su kafa a wannan ƙasa. Domin tarihi ya ba zai taɓa manta lokacin da aka yi abin da aka so a jihar Kano ba. Mun ga irin da lokacin da shi shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu sauka Lagos a matsayin ba ɗan jihar Lagos ba, kuma gwamnatin jihar ta yi duk abin da za ta yi, aka yi amfani da jami'an tsaro da sauran hukumomin zaɓe, aka yi abin da ya kamata. To a wancan lokacin ma Tinubu bai zama shugaban kasa ba irin wannan abu ya faru a wannan kasa. To yanzu gashi ya zama shugaban kasa, kuma Ganduje ya zama shugaban jam'iyya. Wato shi yakan nuna mutane cewa idan ba mu farka da wannan tsari na mulkin mallaka ba, to akwai hukura a tahe, domin shi yakan nuna cewa wannan ƙasar za a faɗi sakamakon zaɓe wanda koya matalakan ƙasar daɗi ko gaya masa daɗi, za a faɗi abin da aka so kuma abin da aka ga dama a kowane abin da zai iya faruwa. Domin wannan za mu iya cewa an yi amfani da ƙarfin mulki, an yi amfani da ƙarfin iko domin nuna abin da ake so. Domin zarge-zarge sun bayyana game da wannan sakamakon zaɓe da ya fito daga jihar Edo. Mun san cewa ba wai muna kariya ba, amma dai jam'iyyar APC a faɗin Najeriya babu wani polling unit guda da za mu iya cewa jam'iyyar APC na iya cin zaɓe a wannan ƙasar. Sai gashi mun ga an yi irin abubuwan da aka saba yi lokacin da wa'annan jagorori ba su samu dama ba. To yanzu ga su da dama, to ta tabbata cewa lalle a shirye suke su yi abin da suka ga dama a wannan lokaci idan lokacin zaɓe a wannan ƙasar. Fatan mu shine Allah ya ba mu shugabanni masu kishi wanda za su yi wannan ƙasa domin a ci gaba da koyi da tsarin mulkin demokuraɗiyya yadda ya kamata. Fatan za ku tashi lafiya. Daga Sanusi Lalan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Na gode.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kana magana da Malam Bashir a garin Kayan a jihar Niger.
To ina gudunmawarka a cikin shirin?
Eh, a gurin mata cikin wannan shiri shine wannan ambaliyar ruwa da take faruwa a Borno.
Ta take faruwa ko ta faru?
A gaskiya Da ta faru, amin.
Na'am.
Muna musu jaje, muna roƙon Allah wanda suka rasa muhallansu Allah mai musu da alkhairi.
Amin ya Allah.
Sa'annan kuma maganar wannan zaɓe da ake ta ce kuce a jihar Edo, gaskiya APC dai sun yi abin da suke so, kuma duk abin da ke zama alkhairi Allah ya tabbatar da shi.
To amin.
Mu yanzu kuma me ya faru, muna son dai zaman lafiya mai ɗorewa ne da kuma ci gaban ƙasar mu baki ɗaya.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawa.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abdul Fatah tare da babban bako na muku barka da safiya.
To Karkare da kiranka insha Allah.
Barka da wannan lokaci.
To alhamdulillah, mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne Jakta a Kwantagora.
To barka da shigowa.
To babban bako wurin fashin baki na shi, ai da yadda ya fashin baki akan maganar zaɓen Edo da ba haka na so yayi ba.
To.
Ai tun da ni na ga kamar yana so ya faɗi gaskiya, ya ce in dai akwai Farfesa Mahmudu Yakubu a Najeriya, to har abada duniya ga magana a yi daidai ba ta ba. In dai Farfesa Mahmudu Yakubu shine shugaban INEC na Najeriya.
To me yasa?
Shi dai da muka sani. Ai ko wata jiha ma duka Farfesa Mahmudu Yakubu ne, don duka aikin shi ne. Wa wannan mutumin da shi bai tare da adalci. Sannan aikin da aka sa shi yayi zai rufe ido a duk yadda al'umma za su koka, ba zai damu da kuka al'umma ba. Wane ne dai ubangidan shi dai za shi aiki gada ya koka. A fata a gurguje bari in maganan Kano da babban bako ya yi magana cewa kamar shi yanzu ba zai iya zuwa Taraba ya zama duk da dokar kasa ta yadda ya je ya zama gwamna a jihar Taraba ba. Ba zai yi shi ga yanan da yake zaune.
To saboda haka yaya ɗan Kano za a yi magana ya kwatanta cewa kila ba ma 'yar Kano ba ce? A ɗan Kano ne kuma 'yar Kano ce, kamar yadda kace tunda suna bugun gaba da komi ko da Afirka, ai wannan kalmar ka sani wa an yi karatu, an yi ilimi, har yanzu a Kano baka samu mutum ɗaya da ya kawo da wannan magana ya ce a'a ba haka bane. Wannan magana a gyara tun da zamani na zuwa da abu. Nan da abubuwa gani da badalun ɗiyansu ne, kuma abin da ya sa waɗannan badalar da kake gani ba za a faɗi ba saboda hukunci da babu shi a Najeriya. Babu hukunci. Shi Aminu Daura zai taba kan shi wahala saboda waɗannan da kake gani 'yan matan nan masu badala aikar nan 'yan siyasa ne. Waɗannan 'yan matan da kake gani 'yan siyasa na amfani da su a social media da suke tallar ɗan takara da sauransu, duk baka gani ba. To yanzu a ƙarshe ma da Aminu Daura ya sa aka kama ta, ka ji za ta fita kuma ta bayan gida a ce takarda ta zo kuma ba a san wanda ya ba takarda ba. Ba an yi ga Murja ba ne ma shi inda Aminu Daura na iya waɗannan ma ya daina kallon su, ya ƙyale su ci gaba da abubuwan da suke yi, aikin shi ya ci gaba da aikin shi, kuma mun tabbatar da aiki na shi na ƙwarai ne. Ai ba za a kama mashi yayi ba, ba haka ake so ba. Amma inda za a kama mashi yadda yake yi domin Allah, wallahi ƙarya ne ko a cikin duhu wani yayi yadda ta ɗauki hoton tsaraicin ta ta tura, ta iya hitowa da ƙarfin gaba ta ita ta yi, ba kuma ya ta ce ba ta sani ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Babban bako, saboda ka ji waɗannan duka 'yan Kano ne, kakka raba su da Kano.
Wato kada ji tsoron faɗa.
Ya kada ka ji tsoron faɗa, ɗiyan Kano ne kuma 'yan Kano ne. Ina muku fata alkhairi ban.
To muna godiya. A kan muna da mintuna 2 da suka rage mana.
To a Hajji da fata a gurguje dai, duk dai maganan kusan abu guda ɗaya ne, ba a sami saɓani sosai ba. A kira ga shi mai girma jihar Borno akan wannan ambaliyar ruwa, kaga cece kuce da ake ta ci da kuma irin fahimtar da ake yi masa.
Kwarai da gaske.
Don ya wanke zargi a kansa, akwai bukatan a tattaro kungiyoyi masu zaman kansu, wato civil society organizations, kungiyoyi na ƙasashen duniya waɗanda suke aiki a ɓangare na humanitarian, da kuma ita hukumar jihar Borno, ƙungiyoyi 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati da shauransu. Akwai buƙatar a yi wani sahihin kwamiti da za a taimaka wa mutane. Abu na biyu, dangane da batun maganan issue na me yake da suna na jihar Kano, kamar yadda muka faɗa, kamar yadda shi mai Abubakar Dan Hausa yake cewa to a su mafi yawanci ita kanta ɗaya daga cikin wanda ta yi wannan badalar, ai ta fito ta buga ƙirji ta ce ita ba yar jihar Kano bane.
Na Abubakar Dan Hausa.
So kaga kuma mutum tun da ya ce shi ba dan guri bane, kaga baka saka ce kuma gaskiya mu binciken da muka yi akan waɗannan lamura da sauransu, wallahi Haji Abdul Fatah, maganan gaskiya shine mafi yawancin waɗannan 'ya'yan Hausa Fulani wuzul wallahi ba sa yin wannan. Akwai kuma waɗanda suke cikin harka, misali kamar harkan fina-finan nan, kaga ai harka ne na nema, harka ne na samu, ai harka ne na cin abinci. Amma wasu wanda suka fanɗare daga cikin waɗannan, za a ga ba su sha ruwan tarbiyya ba, ba su da ilimin addini, ba su da ilimi na zamani, kuma ba su da fico ga baki ɗaya. Waɗanda ba su da irin waɗannan abubuwan kuma ba sa kallon wannan, shine suke kallon komai za su iya yi da sauransu.
waɗannan,
So jihar Edo kuma ga dai abin da ya faru, so jama'a sai a kiyaye gaba, a kalli abin da zai biyo baya a gaba.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka-duka, a nan zamu da sa'aya a cikin shirin namu na yau, tare da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu kuma mun ilmanto a cikin tattaunawar da muka yi tare da Honorable Kabir Muhammad, wanda aka fi sani da Buhun Kararren Abuja. Sunana Abdul Fatah Sana na jagoranci shirin, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe. Nake fatan mu tara da ku a wani lokacin idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.